Silar Habib, babi na 34. Har na kammala shiryawa tare da amsa kiran rayuwata, muka sha hira ba tare da Hajjaju ta iso ba. Ni dai ina nan kwance kan doguwar kujera ina Facebooking, amma cikin raina ina ta ƙiyasta yadda dirar mu Gombe za ta kasance. Har ga Allah ban da wani tsayayyen shiri da na ƙulla a raina zan gabatar. Yayin da duk muka yi tozali da wannan baiwar Allah, ga abin kawai dai da na ƙudirce a raina shine da yardar Allah ba zan kunyata ba, bisa yaƙinin kyakkyawar niyyata ta ƙulla auratayya. Misalin ƙarfe 12 saura minti 10 kiran Hajjaju ya shigo salulata, don haka ina ɗagawa ta sanar da ni cewa tana bakin tashar Mas kamar yadda na kwatanta mata. Bayan maganganu da suka biyo bayan kiran, na ce gani nan zuwa yanzu muka katse wayar. Cikin hanzari na fito tare da rufe ƙyauren gidan, na aika makullin wa maƙota kamar da yadda ɗan uwana ya ce na yi lokacin da zai fita. A daidai kan kwanar layin na ci karo da Rufaida. Ta dawo daga shago riƙe da baƙar leda a hannunta. A tsaitsaye nake sanar mata da zan wuce. Ta ce Allah ya kiyaye hanya ya kai ka lafiya. Na amsa da amin alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga muka rabu, na nufi titi tare da kiran wani ɗan acaɓa da na hango zai wuce. Cikin 'yan mintuna na isa bakin tashar, ga inda tun kafin na yi ƙoƙarin kiran ta na hango mace zaune a cikin mota, don haka na ƙarasa don na shaida ko ita ce. Kamar yadda na zata ita ce zaune gilasan motar a rufe tana danne-dannen waya. Don haka sai na ƙwanƙwasa mata gilashin don ta san da zuwana. Sauke gilashin ta yi tare da cewa bismillah mana, fuskar ta ƙunshe da yalwataccen murmushi. Na buɗe ƙofa zan shiga kenan ta ce na manta ashe kai ne matuƙin, don haka dawo ta nan. Cikin dariya na ce ba za ki ƙarasa da kanki ba? Ta amsa min da cewa dama ba ni na tuƙa ba. Tare nake da wani direba da na ɗauki hayarsa a tashar Kano Line har ya ma juya muna ƙarasowa. Don haka na kewaya ɓangarenta a daidai lokacin da ita ma ta fito. Mota ce mai launin jan fenti ƙirar Toyota Avalon 2011 model. Babban da sheƙi mai ɗaukar idanu mai kallonta babu abin da take. Nakan ga gifce-gifcen irin ta a tituna da kewayen unguwanni masu ganin gabansu. Sai ga ni cikinta yau, har ma kuma zan sarrafa ta har zuwa jihar Gombe. Tafiya muke cikin nishaɗi, iskar AC na busa mu. Ga wanda daɗin sautin waƙar yabon ma'aiki. Na tashi daga masu burbuɗar kiɗan motar. Wannan ni'imtaccen yanayin ne ya ba mu cikakkiyar damar ta tattaunawa cikin nutsuwa. Wanda in ka kalle mu sai ka yi zaton masoya ka gani saboda yadda yanayin annurin fuskar mu ke nuna irin tsantsar farin cikin da muke ciki. Ni kuma tsabagen wauta har mafarki na fara ga ido buɗe, wato na rinƙa hakaito Hajjaju a mallakina, ga mu kuma cikin yalwatar arziki. Ban ankara ba na jiyo sassanyar muryarta tana ce min, ka san wani abu kuwa?
Da na manta ban sanar maka ba? Cikin nan nauyar ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na ce, sai kin faɗa. Akwai wani regional manager namu da ya dame ni akan wai shi sona yake, kuma dududu ba mu fi sati 2 da haɗuwa ba a wani zuwa ofishinmu da ya yi. Amma ko da yaushe ina cikin amsa kiran wayar shi. Ni wallahi har mamakin rikicewarsa a kaina nake. Ko dan ban taɓa ganin hakan ya faru da ni ba ne? Oho. Furucin nata na ƙarshe sai ya sanya min tausayinta a zuciyata. Don haka sai na yi saurin ƙoƙarin kawar da damuwar da take ciki a ƙoƙarin jefa kawar da damuwar da take ƙoƙarin jefa kanta. Na ce da ita, kar ki taɓa damuwa da wannan abin da kika furta. Ba sharaɗi ba ne dole sai namiji ya nuna rikicewarsa a kan mace da yake so ba. Kowane namiji da irin salon da yake bi don ganin ya samu nasarar kama zuciyar masoyiyarsa. Abu muhimmi kawai shine ya yake ɗaukar sanki a rayuwarsa. Don haka ki ɗauka cewa duk wata rikicewa ko akasin haka da namiji zai nuna a kanki ba abin damuwa ba ce. Sannan baya cikin ma'aunin tsarin soyayya, musamman ma soyayyar da ta gina tsakani da Allah. Haka dai muna tafe muna hira har muka isa cikin garin Gombe. Ku dakace mu don jin ga me zai faru a babi na 35. Silar Habib.